A cikin shirin za a cewa mutane 16 ne suka riga mu gidan gaskiya sanadiyar shan miyar ganyen lalo a jihar Zamfara. Haka kuma wani kamfanin ƙasar Birtaniya zai fara wani aikin samar da wutar lantarki ta hanyar amfani da hasken rana a jamhuriyar Nijar. Daga nan sai shirin 'yan ƙasa da hukuma wanda Mahmud Ibrahim Kwari ya shirya kuma zai kama mana. Sai kuma labaran wasanni zai muku daga nan Washington DC. Amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Jawabin da Joe Biden zai gabatar a yammacin Litinin ɗin nan a babban taron jam'iyyar Democrat a Chicago da ke jihar Illinois ba shi ne ainihin wanda ke cikin zuciyarsa ba. Yayin da COVID ta sa aka yi babban taron DNC 2020 ta kafar intanet, taron na wannan mako zai kasance na farko inda Biden ya karɓi naɗin nasa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar da kansa. Da za a taya shi murna a yanayi na daban, yayin da 'yan jam'iyyar Democrat za su yi fatan cewa zai samu wani mulki na biyu kamar magabatansa Barack Obama da Bill Clinton. Wannan shine shirin har zuwa ranar 21 ga watan Yuli, ranar da Biden ya ba da sanarwar cewa yana cika alkawarinsa na ci gaba da shugabanci zuwa wani lokaci da kuma goyon bayan mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta mai gurbinsa. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa a yau Litinin cewa ƙasarsa na cimma manufofinta da har-haren da ta kai kusan makonni 2 a yankin Kursk na ƙasar Rasha, tare da samar da wurin fakewa a kan ƙarin hare-haren Rasha da kuma zirga-zirgar dakaru daga kan iyakar Ukraine. Zelensky ya ce, "Muna cimma burinmu." Kyiv ta aika da dakaru zuwa kan iyaka a ranar 6 ga watan Agusta a wani harin bazata. Hari mafi girma da Ukraine ta kai tun lokacin da Moscow ta kaddamar da cikakkiyar mamayar Ukraine a watan Fabrairun 2022, yayin da dakarun Ukraine ke fafutukar yaƙi a gabashin ƙasar. Kyiv ta kuma ce kutsawa cikin ƙasar Rasha na da nufin tilastawa Moscow don tattaunawa kan shawarwari na gaskiya lokacin da za a gudanar da duk wani taron sulhu na kawo ƙarshen yaƙin. Ko da yake a halin yanzu babu wanda aka shirya. Ukraine ta ce ta kama ɗaruruwan sojojin Rasha da aka ɗauka daga yankin Kursk. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza ka iya zama dama ta ƙarshe na dawo da mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma kawo ƙarshen faɗan da ke tsakanin Hamas da Isra'ila. Blinken ya faɗa yau Litinin a Isra'ila cewa wannan lokaci ne mai muhimmanci, mai yiwuwa mafi kyau, wataƙila na ƙarshe, na damar dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su gida don samun tsagaita wuta da kuma ɗora kowa akan kyakkyawar hanya ta ɗorewa zaman lafiya da tsaro. Blinken ya gana da shugaban ƙasar Isra'ila Isaac Herzog a yau Litinin, kuma ana sa ran zai gana da Prime Minister Benjamin Netanyahu da ministan tsaro Yoav Gallant a yau da yamma. Wannan ita ce ziyara ta tara a yankin tun bayan da aka fara rikicin a ranar 7 ga watan Oktoban bara. Masu shiga tsakani daga ƙasashen Amurka, Qatar da Masar sun gana a birnin Doha a makon da ya wuce don tsara sabuwar yarjejeniyar, kuma ana sa ran za a ci gaba da tattaunawa a Alkahira a cikin wannan makon. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an tsaron gabar tekun China sun zargi ƙasar Philippines da cin karo da wani jirgin ruwan China da gangan a kusa da Sabina Shoal, wani sabon batu a rikicin yankin tekun kudancin China. Jami'an tsaron gabar tekun China sun ce wasu jiragen ruwa biyu na Philippines sun shiga cikin ruwan da ke kusa da gabar tekun, inda suka yi watsi da gargaɗin da 'yan China suka yi musu, kuma suka yi karo da ɗaya daga cikin kwale-kwale na ƙasar China a safiyar Litinin ɗin nan. Hukumomin Philippines ba su ce komai ba game da haɗuwar da aka yi a kusa da wurin da ake takaddama a tsibirin Spratly, inda ƙasashen Vietnam da Taiwan suka yi ikirari iri ɗaya. Daga ƙarshe, Birtaniya za ta yi amfani da matakan gaggawa don tsare waɗanda ake zargi da aikata laifuka a ɗakunan ajiyar masu laifi na 'yan sanda har sai ta samu sarari a cikin gidajen yari da ke cike da cunkoson jama'a, bayan da 'yan sanda suka kama ɗaruruwan mutane saboda tarzoma da ta ɓarke a wannan watan. Gwamnatin Prime Minister Keir Starmer ta faɗa a yau Litinin cewa an kama sama da mutane 1,100 da Ake zargi da aikata laifukan wariyar launin fata da ake yi wa bakin haure da musulmi, da ya ƙara ta'azzara matsalar ƙarancin wuri a gidajen yari, wanda tuni ya tilasta wa ministocin ƙasar suka ce za su ba da damar sakin wasu fursunoni da wuri. Sabon matakin na wucin gadi na nufin cewa za a gayyaci waɗanda ake zargi zuwa kotu ne kawai idan aka tabbatar da cewa akwai ɗaki da ba kowa a ɗaya daga cikin sama da gidajen yari 100 a faɗin ƙasar. Amma kafin lokacin za su ci gaba da zama a ofishin 'yan sanda.
Muhammad Hafiz Baballe ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A jihar Zamfara mutane 16 sun gamu da ajalinsu sanadin shan miyar ganyen lalo a ƙaramar hukuma Anka. Wannan ibtila'i da ya afkawa iyalan wani bawan Allah, kamar yadda wakilin Abdulrazak Bello Kaura ya bi diddigin lamarin, ga kuma rahoton da ya haɗo mana.
Su dai wayannan mutanen 16 sun mutu ne a wani ƙauye da ake kira Ɗaki Takwas da ke ƙaramar hukumar mulkin Anka a jihar Zamfara sakamakon shan wata miya ta wani ganye da ake kira lalo. Alhaji Lawali Abdullahi magidanci ne da ya rasa mutum shida daga cikin mutanen 16, ya yi mani ƙarin bayani akan faruwar lamarin.
Ga lalata sun ka ebo yara a kaɗa gidan makwabcina, da an ka kaɗa miyar sai nan gidan makwabcin nau sai aka ba su a hannun gida na abincin. Iya masababi da aka ba su, da suka ba su a hannun gida, to nan abin masababin abin da ya tashi. To mai gidan nan makwabcina duk sun rasu, saura jariri guda ɗaya mai wata 3, sai iyali na nan su shidda, da ɗiya da matata shidda dai nan gidana duk sun rasu.
Ya ce yanzu haka dai akwai sauran wasu mutane da ke kwance asibiti suna shan magani, duka sakamakon shan miyar ta lalo.
Sai masu jinya yanzu waɗanda annan mutum tara.
Hussaini Muhammad Rafi Ekuriya shine hakimin garin Ɗaki Takwas, ya ce mutuwar mutanen ta faru ne sanadiyar shan miyar talalo da suka ɗebo a wata gona da aka riga aka yi feshin maganin ƙwari.
Feshin magani aka yi na wani magani wanda ake kira 2,4-D, da misalin ƙarfe 1 na rana ranar Alhamis. Sai suka zo, yara na ƙanana ga wurin, sai suka yi wannan ganyen ana kiran shi miyan lalo, wanda miyan lalo aka kira ne, sai suka tafi da shi. To kuma Allah ya kawo al'amarin, shi wanda ya heshi ya gaya masa cewa to ya heshi ga wurin.
Shi kuwa kantoman karamar hukumar mulkin ta Anka, Honorable Bashar Musa Anka, bayan da ya bada tabbacin faruwar lamarin da ƙididdigar yadda lamarin ya faru, ya ce a gwamnatance sun ɗauki matakin wayar da kan jama'a akan hatsarin amfani da ganyen da ake ɗebowa daga gonaki sakamakon feshin maganin ƙwari da yanzu haka ake yi a gonaki a yankin.
So lokacin da aka kira da aka faɗa man an fara ruwa, saboda ranar Juma'a kamar an yi ne ana ruwa har dare. So sai na kira director health imu na ƙaramar hukumar mulki ta Anka, sai muka ga muna da sauran mutum bakwai wa'anda ga sunan zazzauni, su ma ba daidai suke ba, suna cikin wannan rashin lafiyar. Nan take ƙaramar hukumar mulki ta ɗauko motoci muka tura su, suka zo Gusau tare da sakataren ƙaramar hukumar mulki ta Anka, aka je da su asibiti.
To sai dai Dr. Yusuf Abubakar Haske, darakta da ke kula da lafiyar al'umma kuma jami'in lafiya da ke kula da kariya da yaɗuwar cututtuka a jihar Zamfara, ya ce a hukumance mutane 12 ne aka ba su tabbacin sun mutu sanadiyar lamarin, kuma yanzu haka suna akan kulawa da sauran mutanen da suke a raye.
Ba mutane 16 ba ne, 12 ne suka rasu. Irin da wa'annan al'amurra suna faruwa, ba yau ne aka taɓa samun irin wannan ba. Kwanaki an same shi a jihar Sokoto kuma sannan waccan shekarar ma mun samu. To amma abin da muka sa gaba yanzu shine wayar da kan al'umma, domin a wayar da mutane kansu su daina shiga cikin gonaki suna ɗebo ganyayyakin da ake ci, saboda ba su sani ba ko da an yi feshi irin wannan.
A bisa al'adar mutanen karkara, a lokutan damana sukan yi amfani da ɗanyen ganye na lalo wajen yin miya, wasu saboda daɗi, wasu kuma saboda samun sauƙi a wannan yanayi domin cin tuwo da sauran kalolin abincin da suke amfani da miyar ta lalo wajen ci. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulrazzaq Bello Kaura, Muryar Amurka daga Gusau, jihar Zamfara a Najeriya.
To Allah ya ji kansu ya gafarta musu. A gaida Abdulrazak Bello. Kamar yadda watakila aka ji a farkon shirin, wani kamfanin ƙasar Birtaniya mai suna Savannah Energy ya fara aikin samar da wutar lantarki ta hanyar amfani da hasken rana a jamhuriyar Nijar. Kamar yadda za a ji a wannan rahoton da wakilin Haruna Bako ya haɗo mana.
Biyo bayan hambare Bazoum Muhammad da kan karagar mulki ne ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ko sai da yawo da karkabawa jamhuriyar Nijar takunkumai, ciki ko har da cirewa ƙasar wutar lantarki daga tarayyar Najeriya. Kuma tun wannan lokacin ne 'yan ƙasar da hukumomin mulkin sojan ƙasar suka soma tunanin hanyoyin kaucewa sake fadawa wannan matsalar, abin da ya sa waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar da wata ƙungiyar ƙasar Birtaniya mai suna Savannah Energy suka soma aikin dasa turukan na'urori masu amfani da bugawar iska da zai baiwa ƙasar ta Nijar megawatt 250 na wutar lantarki a garin Magarya Makera, tsakanin gundumomin Malbaza da Madawa a cikin jihar Tawa, inda tuni dai ministan makamashin ƙasar Profesa Amadu Hauwa da rakiyar gwamnan jihar Tawa suka garzaya a wurin don neman ganin kamfanin ya ta wannan aikin tare da kammalawa a cikin lokaci. Kanal Umaru Tawaye shine gwamnan jihar Tawa.
Na'urori wanda ke aiki da iska, don sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, saboda na farko dai nan wannan jiha ne an ka zaba. Kenan ni akan gwamnan jiha dan ce dole in ce lalle na ji daɗin haka nan tun da cikin jiha ta ce. Bayan wannan kuma minista mai kula da wannan fanni ta ma tare da ita muke, ita ce ta jagoranci ma wannan ziyara da mun kai. Don duka abubuwan da ya kamata ta kwatanta ke tana tare da wannan project. Don duk abun da ya kamata a yi musu saboda aiki ta yi yadda ya kamata, don ita ta ɗauki wannan nauyi wanda za ta tanyo su su duk abubuwan da ya kamata. Don kenan mu sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, bisa kan lalle nan ga jiha in ka samu an kai wannan projekin, lalle Nijar da kanta za ta yi ta bisa kan matsala ta harkar lantarki. Kamar yadda kun sani, mun sha wahala bisa kan harkar lantarki. Don kenan bisa kan wannan ne muke ce alhamdulillah, a yi ƙoƙari wannan projekin a samu a yi shi, saboda in an kai shi lalle Nijar za ta cikin matsala ta harkar lantarki. Don bisa kan wannan ne muke gode mu wannan mutanen, ko muna ƙara ba su kuzari bisa kan duk ayyuka wanda ya kamata su yi bisa kan lalle wannan project a samu a yi shi bisa kan lokaci ko bisa kan ka'idodi yanda sun ka ɗauka.
A cewar Jafaru Sarkin Shanu, masanin al'amuran ƙasa da ƙasa, ai sai dai godiya tunda aka samu 'yan ƙasar ta Nijar masu irin wannan fasahar, in ji sa.
Yau irin wannan energy da kaka ji ba ƙaramin energy ba ne. Dan ba energy ba ne wanda zaka je sai ka so gazuwal ka zo motar ka same shi. Energy eolian ne, sai abu ne na iska na ake. Wannan kuma ka san sai babban husaha. To an ce 'yan Nijar akwai su cikin duniya wanda ke da wannan husaha, ai sai mu ce alhamdulillah, kuma zai kawo taimako sosai.
'Yan ƙasar na ci gaba da murnar ganin hakan ta tabbata don samarwa matasa ayyukan yi da girka masana'antu manya da kankana da zai sa ƙasar ta take zuwa layin ƙasashe masu dogaro da kano su.
Adamu Samdi mai canji sabon tasha. Abinda ai muke ta fata mu 'yan ƙasa a samu nauyi ya rage ma ƙasa, tunda in akwai kamfuna ko akwai wannan wuta ta lantarki ka ƙasa, ko mu talaka ko mu 'yan ƙasa za mu jin sauƙin biyan fakcir.
Ai dama tuntuni Turawa tauye mu ne suka yi, kuma dukkan taimakon da suke mu ba irin taimakon da muke nema ba ne. Kaga sanadin tsinke wutar nan da aka yi ya sa gashi yanzu za a yi tunani a yi wuta har megawatt wajen 200 da wani abu. In aka samu ko Allah ya sa aka yi wannan abun, zancen matsalar wuta ta kare.
Ya biya maradi ta wannan fata da za a samu na yankin jihar Tawa kusan megawatt 250. To sai mu ce alhamdulillahi, Allah ta'ala ya ƙara kamuna ƙarshen waɗannan matsaloli na wuta.
Gwamnan jihar Natawa Kanal Umaru Tawaye ya ce wannan husahar ta 'yan ƙasar ta Nijar da kamfanin Birtaniya ba ta da illa ko sun makala zarratin ga muhalli.
Proje ne wanda bai da cikas, kamar sun ka faɗi, makiyaya da komi da komi suna su kiyo duk inda wannan proje ke zai. Don kenan ai babu wata matsala kenan.
Wannan aikin zai baiwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar damar samun kaifin wutar lantarki da zai kai kashi 22 cikin 100 na buƙatar ƙasar baki ɗaya, yayin da za a amfani da turka 45 da zai ba da gigawatt kusan 800 a kowace shekara. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gai da Haruna Mamman Bako. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma. Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Sabuwar gwamnati ta naɗa kwamiti na bincike. Duk na kai takarduna, duk inda na hakai sun bani dama in yi aiki.
Asabar 17 ga watan Agusta na samu labarin cewa ana ci ana rushe wannan gina din. Na buga ma shi famanan sakatare na ma'aikatar waya, shin an yi ƙididdiga assessment na diya ko ya ce oda ce kawai aka ba su.
Ni inda nake da shaguna bakin kofar gida, bisa ga halacci an ka bani shi.
Yau shirin na jihar Sokoto ta arewa maso yammacin Najeriya, inda gwamnatin jihar ke aikin rusa kadarorin al'umma.
Waɗanda a cewarta an mallake su ne ta haramtacciyar hanya. A dakace mu. Madalla. Masu ana ci gaba da dambarwa tsakanin wasu attajirai da 'yan kasuwa mamallaka cibiyoyin hada-hadar cinikayya da tattalin arziki a Sokoto birnin Shehu, biyo bayan matakin gwamnatin jihar na rusa musu kadarori da gine-gine, duk da cewa sun kiyaye da dukkanin sharuɗa da ƙa'idojin da dokar ƙasa ta shimfiɗa na mallakar fili da na aiwatar da gine-gine. Galibin waɗannan gine-gine da ake kira plaza sun zama cibiyoyin da jama'a ke hada-hadar tattalin arziki a sassa daban-daban na birnin Sokoto. Tun bayan kafuwarta a watan Mayun bara, gwamnatin jihar ta Sokoto ta sanya alamomin rusau a wasu muhimman gine-gine mallakar 'yan kasuwa da attajirai. Saboda a cewar gwamnatin, ko dai an mallaki filayen ba bisa ka'ida ba ko kuma an gina su ta hanyar da ta saba wa doka. Rahotanni sun ce gine-ginen kasuwanci da ake kira plaza kimanin 10 ne gwamnati ta rusa. Abokin aiki Muhammad Nasir ya bibi halin da ake ciki game da wannan aiki na rusau a Sokoto, kuma ga rahoton da ya haɗa wannan fili.
A halin yanzu ina kan titin zagayen yammacin Sokoto, muna tare da ana rusa rukunin shaguna mallakar Murtala Bawan Allah Mai Niyo. Na kuma tambaye sa me ya zafi haka, ya ce shi ya mallaki filin, ya saye shi da kuɗi, amma dai daga baya yana rigimarsa tare da wani babban ɗan siyasa.
Ana ce mai Tsalhasidi. To bayan na sai na fara aiki, sai APC ta ci zaɓe. Da APC ta ci zaɓe, ta ya ce min wurin nan shi ya taɓa nema ne bai samu ba. Amma yanzu tun da APC ta dawo, lalle magana te tana nan. Mun zo nan su da Sokoto, mun zo Land and Housing, sabo gwamnati ta naɗa kwamiti na bincike, duk na kai takarduna, duk inda na kai sun bani dama in yi aiki. Don shi hakkagga dirilin ɗan da an ka yi da ciko nasa sama ga tifa 2,300 wurin nan. To yanzu abin da ya faru, wannan gonar ta baya da Hausa san ma jigon APC na Sokoto, Sanata Sarkin Yamma. To shi sanata da kai ne ni mun yi magana da shi, na roki alhorma ta, to duk dai abin bai ba. To da ƙarshe ne ni tabbatar da ƙwace ɗaya na.
Na tuntuɓi kakakin Sanata Wamakko Bashar Abubakar akan wannan batun, amma ya ce ba sanata ya rusau ba, gwamnati ta yi, don haka ba abin da zai ce. Shi ko kwamishinan filaye, gidaje, safiyo da tsarin birni, Barista Nasiru Aliyu Dan Tsoho, ya amsa wannan tambayar da cewa.
Wannan ba zan sani ba, tunda ba ni ba mutumin Tsalhasi da ba ne, kuma Sanata Magatakarda Wamakko ba abokin shawara ta ba ne. Abinda kawai ne sani a matsayina na kwamishina shine wuri ne inda ake son a aza gidan sama. An yi kankari, ana son a yi gidan sama wanda bai dace ba saboda wurin ƙasa ce mai zurgawa. To kaga a zo a yi hasarar rayuwa, kuma ai abu ne ko naka ne ko na waye ko kuma yaya abun yake. Idan hukuma ta ce ka tsaya, ya kamata ka tsaya.
Sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more.
Kafin wannan hasarar da Murtala Bawan Allah ya yi, sai da aka rusa wasu gine-ginen shagunansa akalla fiye da 10 akan titin Ali Akilu. Aminu Magaji tsohon babban sakatare ne a gwamnatin jihar Sokoto. Aikin na rusau ya shafi ginin da yake yi, kuma ya ce sai da ya gabatar da takardunsa na halaccin mallakar filin gaban kwamitin da gwamnati ta kafa domin tantancewa, kuma ya ce kwamitin ya amince da cewa wurinsa ne.
Babu abin da zan cewa illa kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai ina gida wani lokaci sai a staff na Minister of Lands and Housing, wato Director Town Planning, ya zo da daddare misalin ƙarfe 10:30 ya kawo man takarda. Takardar nan tana kunshe da bayanin cewa za a rushe mangina wadda ni a Zagarot. Sai kwatsam Asabar 17 ga watan Agusta na samu labarin cewa ana ci ana rushe wannan gina din. Na buga ma shi permanent sakatare na ma'aikatar waya, na tambaye shi ce takarda an kawo takarda kuma an ce man gashi gashi, shin an yi ƙididdiga assessment na diya ko kuwa ce oda ce kawai aka ba su?
To ko me kwamishina zai ce akan wannan batun?
A wannan hili ainihin shi na wani, ina ganin Ahmed Sani ne, wani marigayi, kuma iyalan shi su muna complain cewa wannan wurin haraba su ce.
Kuma an zo an karɓa da ƙarfi, an hana musu, an ba wani. Kuma mun shafa mishi jan fenti tun satin da muke zo a gwamnati, mun tsaye da wannan aiki, ya goge ya ci gaba da aiki. Kuma an ta maganganu cewa wannan aiki a tsaye da shi, ba tsaya ba.
Tsohon sakataren gwamnatin Sokoto Muhammad Mai Nasara Ahmad shi ma aikin ya shafe shi, amma ya ce yana da kyau a riƙa bincike kwakwara kafin a aikata wa mutum.
Almost kashi 99 cikin kashi 100 waɗanda aka rushe waɗannan masana'antu ko gidaje, za ka iska cewa 'yan PDP ne. Wato kamar in ka duba, kamar abin ana yin shi ne kamar bita da kulli. Ni inda nake da shaguna bakin ƙofar gida, bisa ga halacci an ka bani shi, an bani shi kan wucin gadi tun lokacin gwamnatin girma sanatan a Sokoto ta Tsakiya, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Sa'annan gwamnatin ta shuɗe wadda muke ciki ta mai girma Sanata Aminu Waziri Tambuwal, aka mallaka min takardar shaida cewa an bani wurin.
A can watannin baya ma an yi wannan rusau a manyan gine-ginen kasuwanci mallakar fitattun 'ya'yan jam'iyyar adawa ta PDP, da sunan za a faɗaɗa titi da kuma shatale-tale da ke kusa da gine-ginen nasu. An yi ayyukan kuma an biya su kuɗaɗen diya, sai dai sun yi korafi cewa cin zarafin siyasa ne aka yi musu. To ko waɗannan rushe-rushe da ake yanzu akwai shiri na biyan diya ga masu waɗannan wuraren? Kwamishinan filaye da gidaje ya amsa da cewa.
Gwamnati ba za ta biya diya bisa ga abin da aka yi kan ganganci ba. Kamar yanzu nan Ali Aqilu, in ka lura hasarar da gwamnati za ta yi ma wurin gyaran titin yadda ya rusga saboda wannan aikace-aikacen da aka yi.
A cewar gwamnatin dai za a ci gaba da wannan aikin na rusau a duk wuraren da aka yi ma alama za a rushe.